Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, aufu bil uqud, ku rinka cika alƙawalulluka da kuka yi tsakaninku da Ubangiji ko alƙawalulluka da kuka yi tsakaninku da juna. Lafazin al-uqud jam'i ne na al-aqadu. Al-aqadu kuma shine al-misaq, alkawali. Alkawali tsakaninka da Allah zaka bauta masa shi kadai ba tare da ka hada shi da kowa ba, kuma a bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo maka a zamaninka. Wannan alkawali ne da Allah ya ɗauka tsakanin shi da mutane. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Alkawali tsakaninmu da Allah mu bautata masa shi kadai, kuma bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo mana. Mu a yanzu an turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bisa ga tsarin koyarwar littafin da aka zo da shi shine alqur'ani mai girma. Sannan kuma alkawali tsakaninku da juna, kowane irin alkawali da kuka yi wajibi ne ku cika wa juna, sai in uzuri ya zo wanda ya fi ƙarfin ka ya hana ka cikawa. Shine aufu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami. Allah madaukakin sarki ce an halatta muku bahimatul an'am. Lafazin bahima yana nufin dukkan halitta wadda ba ta da hankali, dukkan halitta mai tafiya a ban kasa wadda ba ta da hankali, shanu da tumaki da awaki da dawaki da kuraye da zakoki duk suna cikin bahima. Amma tunda aka ce bahimatul an'am, kaga an keɓance nau'in bahima ɗin ta zanto ta al'an'am, wanda al'an'am kuma su ne nau'ikan dabbobi guda huɗu, tumaki da awaki da shanu da raƙuma, kamar da suratul an'am ta yi bayani. An fahimta ko? Wa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'az ithnayn, a can gaba wa min al-ibil ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Waɗannan su ne al'an'am, tumaki, awaki da shanu da kuma raƙuma. An halatta muku cin kowace dabba da ke cikin al'an'am, shine ma'anar uhillat lakum bahimatul an'ami. Kowace dabba da ke cikin nau'ikan dabbobin nan guda huɗu an halatta muku cinta, illa ma yutla alaikum, sai fa abin da za a karanta muku nan gaba, wanda duk da ya gaskatu a kansu cewa suna cikin al'an'am, sai dai su bai halatta a ci su ba saboda wani dalili cikin dalilai da ya faru gare su. Su ne abin da za a ambata nan gaba cikin faɗin Allah ta'ala, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, zuwa ƙarshen aya. To wannan ita ake nufi da cewa illa ma yutla alaikum. Ghayra muhillis saidi, kar ku zanto masu halatta yin farauta wa antum hurum, a daidai lokacin da kuke cikin ihrami. Lafazin al-hurum wadanda suka ce jam'i ne na al-muhrim, wadanda suka ce al-hurum jam'i ne na al-haram, li kulli man huwa dakhilun fil harami. Ma'ana bai halatta ku yi farauta ba yayin da kuka riga kuka shiga harami za ku yi aikin haji ko umra. An fahimta ku? Kar ku fahimci cewa da aka ce uhillat lakum bahimatul an'am, wannan ya ba ku daman yin farautan dabbobi lokacin da kuke cikin ihrami da aikin haji ko umara. Shi yasa ya ce ghayra muhillis saidi, amma fa ba kuna masu halattawa kanku yin farauta ba wa antum hurum, alhali kuna cuɗanye da aikin haji ko umara. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar. Waɗansu malaman suka ce gaira muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna masu halattawa kanku yin farauta ba a kewayen hurumi. Bambanci tsakanin zantuka guda biyu shine lokacin da mutum ya riga ya sanya ihrami na aikin haji ko umara, to bai halatta ba ya ce zai farauta, sawa'un ya je cikin hurumin Makka ko bai je ba. Domin idan muka ɗauka cewa mutum ya riga ya ɗauki ihrami daga Zulhulaifa a Madina zai tafi Makka, kaya kafin ya je hurumin Makka yana da wajen kilomita 420 a gabansa har kafin ya je hurumin Makka. Wannan tazarar ai ba a haramta masa yin farauta ba dan ba ta cikin hurumin Makka. Amma yanzu menene dalilin da yasa aka haramta masa yin farauta? Ihramin da ya riga ya sa tun daga Zulhulaifa, shine gairu muhillis saidi wa antum hurum. Amma idan muka ɗauka cewa gairu muhillis saidi wa antum hurum, wannan na nufin cewa bai halatta ba ku yi farauta lokacin da kuke cikin kewayen hurumin Makka. Abin nufi ko da ba kwa ɗauke da ihrami na aikin haji ko umara, domin martabar wajen ce ta sa aka haramta yin farauta a ciki. Duk abin da ya shiga wurin ana son a amintar da shi bisa ga ka'idar wa man dakhalahu kana amina. Dan adam ne, dabba ce, ko menene ya shiga wajen ana son a amintar da shi, kar a ce za a farauce shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce zai jarrabe ku da dabbobi daidai lokacin da kuke cikin hurumin Makka, kaga sun zo kusa da ku, kwa iya farauta su ki gudu.
Amma kuma an haramta muku yin farauta a wajen. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Dan haka dai Ubangiji ta'ala ya ce ghayra muhillis sayd wa antum hurum, inna Allaha yahkumu ma yurid. Lalle Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya ga dama. Wato kaga idan mun ɗauka cewa ba shi halatta mutum ya yi farauta lokacin da yake cuɗanye da aikin hajji ko umara, wato lokacin da ya sanya ihrami, to irin farautar da aka halatta aka haramta masa ita ce farauta ta sarari, amma farauta ta cikin teku an halatta masa. Domin da Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, la taqtulu sayda wa antum hurum, wannan ana nufin na sarari kenan. Amma a can gaba a cikin ayar sai aka ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Wato idan mutum na cikin ihrami ko a cikin hurumi ko ba a cikin hurumi ba, an haranta masa yin me? Farauta. Amma idan mutum ya riga ya shiga cikin ihrami, wato kenan wato farauta ta sarari an haramta masa sawan a cikin hurumi ko a waje, amma in ta cikin teku ce wannan ko babu laifi. Amma idan mutum yana cikin kewayen hurumin Makka, to ko yana ihrami ko baya ihrami bai halatta bai kowace irin farauta, sawa'un farauta ta sarari ko kuma wadda take ta cikin teku. An gane ko? Ubangiji ta'ala ce inna Allaha yahkumu ma yurid, lalle Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya so gwargwadon yadda hikimarsa ta zartas.